A karon farko bayan fitowar Malam Jamilu Aliyu Waziri, ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, daga gidan gyaran hali, ya yi tsokaci akan abin da ya faru da shi.
Tsokaci da na so in yi, saboda akwai wasu cikin 'yan uwanmu wanda suka kasa fahimtar menene hakikanin abin da yake faruwa. Sun yi ta maganganu kuma sun yi bayani da shiga kan abin da ba su san kansa ba. To ya kamata duk abin da kake so ka yi magana a kai, da Allah ka dinga yin tambaya. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Shi yasa in kuka lura, duk maganganun da na yi yanzu, na yi maganganu ne kan abubuwan da suke da alaka da kafin kama ni, kafin zuwa na prison. Na yi maganganu ne kan waɗannan abubuwan da irin makirce-makirce da aka yi ta yin su, wanda na tabbatar da su haka ne abin suke. Amma duk abin da ya kasance bana nan aka yi shi, to wannan sai na yi bincike a kansa, na tabbatar da yanayin yadda yake kafin tukunna in zo in yi zubin ban ƙwarya a kansa. Amma dai na san lallai an shirya makirci, amma Allah maɗaukakin sarki ya fi ƙarfinsu. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Allah maɗaukakin sarki, duk ƙaryan da kuka yi da makircin da kuka yi da abubuwan da kuka yi, duk wannan za mu tattara, za mu je gaban Allah, kowa zai yi bayani akan wannan. To amma shi wanda nake so in yi magana a kansa, ina so in yi bayani a kansa ne kuma in ja layi tsakanina da shi, ba don komi ba saboda ya mun na ɗaya, na yi haƙuri na kau da kai. Ya mun na biyu, na yi haƙuri na kau da kai. Duk maganganun da yake ban taɓa kula shi ba. Saboda haka ya yi maganganunsa, ba kuma zan yi dogon magana a kansa ba. Amma shawarin da nake bashi shine, duk lokacin da kake so ka yi magana akan abin da baka nan ake yin sa, ka koyi rufe bakinka da bincike a kai. Kamun ƙarya, inda kuskure ka yi, zan yi haƙuri. Amma tun bayan muƙabalanka da wani ɗan izala a ƙasan nan cikin matasansu, na rantse da Allah ba wata tattauna da ta shiga tsakanina da kai, amma ka fito kamun ƙarya. Me yasa? Me ribar ka? Me zai faɗi ka ɗauka? To amma abin da zan gaya maka shine, tunda na fahimci wannan matsalar kusan tana nema ta zama matsalar malamai, shine matsalar shine sun fi son samun yardan mutane fiye da matsalar tsakaninsu da Allah. To na rantse maka da Allah, ni dai ba wanda nake shakkarsa. Kuma ka san idan raddi nake so ya shiga tsakanin na da kai, baka da bakin da zaka mun raddi rabu da kai. A akwai maslahan da nake dubawa yasa na ƙyale ka. Idan cin mutunci na kai, baka fi ni iya bakin cin mutunci ba. Idan da rama, ba ka fi ni ba ne. In na ce dandake ka zan yi, zan ma naqdul hadami. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, ka kafa kyamara sai ya fi ƙarfin ka. A amma wannan ba shine hadafin ba. To amma me na ƙarya tsakanina ni da kai? Yaushe muka yi magana da kai? Yaushe ka kira ni a waya? Tun da ka koma inda kake karatu, yaushe ka kira ni a waya? Tsammani na tsakanina ni da kai, abin da nake ɗauka shine akwai aminci, akwai amana, akwai mutuntawa. Iyakar ta kenan. Bayan wannan ba ruwana da kai. Duk rigiman da take shiga, so da yawa mutane sun taɓa jin na fito ni na zo na yi magana akan wani da saka hotonsa a cikinsu. Ha tawa, me yasa da ka mun ƙarya? Abin da ba a yi ba, me yasa da ka ce an yi? To iya abin da zan yi shine, wallahi ka kure ni, ko ba zan tsaya ina jayayya da kai ba ko da wasa, amma na ja layi tsakanina da kai. Tsakanina da kai sallama da mutunci. Ba wata mas'ala da za ka sake faɗa da ni akwai amintuwa tsakanina da kai, saboda ƙaryan nan kamun na farko, wani ya taɓa kiranka cikin abokanmu kan wani rubutu da kai, ka masa ƙarya, ka ce ka kira ni, kuma ƙarya kai. Lokacin da ya haɗu da ni muka yi magana da shi, na gwada masa gashi a WhatsApp, na ce masa WhatsApp gashi nan, rabanka da mun magana tun yaushe? Me riban ka idan ka mun ƙarya a ciki? Ka ɓata mun suna? Ni na tsoron suna na ya ɓaci a wajen wani? Ah, to ni ina tsoron suna na ya ɓaci ne? Wallahi tallahi bana tsoron kowa da ka gani. Shine Allah kadai wallahi nake tsoro, shine. Kuma ni na riga na san wannan jarrabawan da Allah madaukakin sarki ya ɗaura min a cikin ku, ya zare ni ya ɗaura min wannan jarrabawa, wallahi tallahi ba na fi kowa ba ne a cikin ku, jarrabawa ce.
Shine ban taɓa ɗaukanta akan hanya ce na ƙafafa ba, wallahi jarabawa ce. Shine to, amma ina iya yafe komi, kuma nakan iya mu'amala da mutum in san halinsa in dauna da shi a haka. Amma ƙarya, ƙaryan ba so ɗaya ba kamun ba, kamun biyu, kamun uku, ta kai ma kuma bana nan da aka kafa kyamara akai na kamun ƙarya. Me ribar ka? To iya abin da nan gaya maka shine abin da ka faɗa ka kunna kyamara akai na kai magana akai. Idan tun lokacin da kuka yi muƙabala da wannan yaron ɗan Izala, idan akwai wani magana da ya shiga tsakanina ni da kai na gyara ko na shawari ko na abu, idan akwai wannan maganar ni na ɓoye tsakanin ni da kai, Allah ya la'ani mai ƙarya. Dan Allah ka ce amin, iyakarta kenan. Wannan ya zamo fasin tsakanina ni da kai. Amma ni ban yi wani magana da kai ba, ba abin da ya faru tsakanina da kai. Duk hayaniyan da kake da rubutun da kake da tsokanan da kake yi da habaici da kake yi da sauransu, ba abin da na taɓa yi akan ka ko na kula ka. Saboda ina maka wani uzuri, ina ɗaukan kai baka gane ba ne. Ran da ka gane kana yi tsakaninka da Allah, zaka fahimci me ina aka dosa. Iyaka abin da nake faɗa kenan. To amma yaya zaka zo kana mun ƙarya? Wani abu yana cikin abin da ya raba ni daga da wani matashin malami cikin malamai a ƙasar nan. Allah ya sani ina son sa, kuma shi ya san ina son sa malamin. Amma wallahi abin da ya raba ni da shi, wallahi ƙaryan da ya mun akan Dr. Idris, ya fito ya mun ƙarya. Mun yi magana da shi akan za mu yi muƙabala, muka ɗauki abin nan, ya zo ya danna abin nan, ya danna. Allah ya sa voice ne muka yi magana da shi a mene, a WhatsApp. Ya ɗauki inda yake so ya danna, ya zo ya kafa kyamara, sai ya gama ƙarerayinsa, ya gama ƙarerayinsa, saɓanin abin da mu muka tattauna tare da shi. Wallahi wannan abin yana cikin abin da ya cire mun kimansa a idona. Wallahi ina sunan na wani na ɗaga shi, ban san me riban ku akan wannan ba. Me zai faɗi ku ɗauka? Lokaci ne da ya kamata mu haɗu a matsayin mu na matasa mu yi aiki wa addini. Kuna ta kirkiran wani abin da ba shi ba ne ba. Ni ba ka ganni, ni ba ba da sa furedan kowa ba kaina da ka ganni nan. Idan na kaɗa kan mota na tafi neman kuɗi na ƙauye, he fa na dawo. Wallahi tallahi ba ni da kes da kai, sai dai kawai in na zo na ga ka taɓa addini ne in ƙarshe ka wuce, iyakar ta kenan. Amma ba ni sa ka a ka wallahi tana maka daga mun hankali. Yaushe nan zauna wai kai ne maudu'i na? Ha ba mala. So saboda haka gaskiya yana baka shawari. Ni dai abin da kamun, idan ƙarya kamun, in ƙarya kamun, wallahi tallahi ban yafe maka ba. Za mu je gaban Allah, za mu tsaya ni da kai. Dan ni na san ba abin da ya haɗa ni da kai na magana ba, mu taɓa da magana da kai ba ta wasan ko ta kira, babu komi tsakanina da kai. Amma kake ta ƙoƙarin, kake ta kirkiran fitina saboda suna pumping ɗinka a gefe, zai kare a kanka. Ni dai abin da na faɗa shine ba wani mahaluki a garin nan ko a wajen garin nan da zai riƙe ni a matsayin matakala ya taka ni ne matakalan da zai bi ya haifar da fitina a majalisin Dutsen Tanshi, wallahi babu shi. Ni dai baraka ji nawa ba. Za ka gama ka yi ka yi ka yi ka yi ka yi ka naushi dutse haka yi ka bari, shine iyakarta kenan. Saboda haka tsakanin ni da kai, Allah ya la'ani mai ƙarya. Daga inda kake, duk abin da ka faɗa dangane da ni, idan gaskiya ka faɗa, tsakanin ni da kai Allah ya la'ani mai ƙarya. Dan Allah ka ce amin, ni na ce amin. Kuma followers ɗin da suke bi su kake buƙatan tara su, dan Allah su ce maka amin. Tsakanin ni da kai Allah ya la'ani mai ƙarya. Yawa, Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Saboda haka kar ku ga laifina. Abinda na faɗa shine na ja layi, ba fa ina gaba da shi ba, a'a. Jan layi daban. Jan layi tana nufin cewa a mu'amala ta da kai akwai cutarwa, ba wani alheri a tarayya ta da kai, kuma ban da amintuwan da cewa ba za ka iya cutar da ni ba. Saboda haka sallaman musulunci zai shiga tsakaninmu da kai. Tun da kayi ɗaya, kayi biyu, kayi uku, a to an wuce wajen. Wannan kuma ba laifi ba ne a shari'a. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya, Allah ya sa mu wanye lafiya. Akwai wanda ya fara ɗaga hannu a baya can. Na'am malam, ina jin ka. Na'am malam. Allah to Allah ya ba da ikon cin na gaba ne. Mutane sukan ce wai Allah ya kiyaye na gaba, nakan ce a Allah ba da ikon cin na gaba. Yawwa, shine addu'a. Ai ba za su bari ba. Ka tuna so nawa aka kai Albani? Ba turba muka hau ba? So nawa ya je? So nawa aka kai Malam Musa Lukuwa? So nawa ya je?
To so nawa Dr. Idris ya je? Mu so biyu muka je. An kai ni na farko a lokacin iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ban jima ba na fito. An kai ni yanzu na biyu, na yi sati 2 na fito. Za su ƙara mala. Ai in dai ba zan sake hanyar ba, za a ƙara. Shine in kuma zan lalace in bi ulama'u tumbuna kuma ku watse shi kenan, Allah ya kare. Yawa, a in dai zan bi ulama'u tumbuna to ba za a ƙara ba. Yawa, amma in dai har turban za ka ɗauru a kai, to ko ba su sake kai ka ba, za su haɗa wata makircin sabuwa. Yanzu ni step ɗaya ne ya rage, ita ce mene? Hari. To ya za ka yi malam? Ba addini ba ne a gaban su, amma alhamdulillah mutane za su gane malam. Ai Allah baya taɓa barin mutane su zalunci addini haka ba tare da ya tona musu asiri ba. Kuma ka gane yanzu wahayi ya yanke daga sama, ta ina zai tona musu asirin? Da ire-iren mu shine kawai. To wahayi ya yanke, mijin hajiya, wahayi fa ya yanke yanzu. Yawa, yanzu me ya rage? Mu din ne dai, mu din ne, mu ne da mu ta tona musu asiri. In suka gama da mu, wasu su taso. Shine da wahayi na sauka ne, shine wahayi zai sauka ya ce wane to da wane da wane da wane gashi nan. To amma wahayi ya yanke. Yawa, Allah ya sa mu dace, Allah ya saka ma da alkhairi malam. Na'am malam Salihu. Na'am malam. Allah ya ba mu ikon cin jarabawa. Amin. Allah ya raba mu da hasada, ita ce babban ciwo.
Bai kamata mutane su yi mamaki cewa malami ne.
Ba abun mamaki ba ne dan malami ya zamo munafiki, haka ne.
Shedan ya fi kowa ilimi.
Sosai. Sai dai shi ai shi iya shegensa ya fi munafurcin. Shine. Na'am. Haka ne.
Sannan mushrikan Makka.
Mushrikan Makka.
Yawan su ba jahilai.
Ba jahilai ba ne wasu daga cikin su bayan wahayi ya sauka.
Musamman waɗanda suka zamo ru'usul jarima. Suna da ilimi, suna da sani.
Na'am.
Na yi mamakin kallon wannan bidiyon da malamin shi ke wannan.
Gaskiya ne.
Saboda wallahi ni ina kyautata musu.
Gaskiya ne. Ha, ba matsala, zamiya ne, in ya gyara ya rage nashi, in bai gyara ba ni dai na ja layi, na ja layi, dan ba zan iya zama da mutum haka ba. Gaskiya ne. Kana kirkiran ƙarya dai, kana jingina mu abin da ban yi da kai, kana ce an yi da ni, ba zan iya wannan rayuwar ba gaskiya da kai. Allah ya sa mu wanye lafiya. Sarkin yaƙi, Allah ya saka ma da alkhairi malam Salu. Na'am malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka malam. Allah ya yawaita mana irin mu gaba ɗaya.
Tarihi yana mana da kansa.
Tarihin na maimaita kansa.
Kaga wa'annan malamai na jihar Bauchi.
Na'am.
Allah ya kan da tauhidi.
Amin, amin, amin.
Cutar da shi. Sun yi gaba da shi. Sun yi duk abin da za su yi masa.
Haka ne.
Rayuwarsa ta zo ta ƙare.
Haka ne.
Ya ce shi yana ganin cewa ya yi ban kwana, shi yana ganin in ya mutu ma ba za su yi inda yake ba.
Haka ne.
Amma saboda damar su da ban ƴan ɗaya ne, buƙatar su duniya ne. Tun a ranar mutuwa su muka gane cewa waɗannan damar za su
Fa innal izzata lillahi jami'a. Sosai. Wa li rasulihi wa lil mu'minin. Haka ne. Walakinnal munafiqina. To shine Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na'am malam, Ma'am Bashir. Na'am. Na'am. Amin. Amin, amin. Sai dai idan an mutu, haka ne. Sosai, haka ne.
Kan hankali na duba shi ne gaskiya ɗalibai da
Haka ne.
Idan ba haka ba, ba wanda zai zo yi wannan da'awan.
Ke muku hayakin barkono sai kun fita, saboda mun san kuna sana ganganci ne yasa kuke yi. Saboda haka ba sassauci. Yawa, da rashin usulubin da shi muke markaɗa ku. Yawa, shine da taratsin ake taka ku. Wannan shine. So saboda haka shi yasa haka dai haka ne. Saboda haka ka riƙe ikhlasi, a cire tsoro, dan da'awar suna ba a yin ta da tsoro. Duk malaman nan da ka kalle su, malaman mun nan, ba wani matsoraci a cikin su. Sheikh Jafar ba matsoraci ba ne. Inda Sheikh Jafar matsoraci ne, da bai je Maiduguri ba. Wallahi tallahi. Shine kana jin wa'azin Sheikh Jafar, muhadararsa, gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, ka san ba matsoraci ba ne, ka san jarumi ne. Albani ba matsoraci ba ne.
Albani ba matsoraci ba ne. Taron ƙungiyar World Health Organization ma gaba ɗaya taronta yake yi, ya dake su, karewanta ma kenan. Dr. Idris dai ka san ba matsoraci ba ne, a Bauchi kake. Izzar sunna, yancin sunna. Su ulama'u tumbuna ina suka samu yanci? Ta wajensa. Yawa, so saboda haka sai ka cire tsoro. Banda tsoro, a yi ikhlasi ya zama dan Allah duk abin da za ka yi za ka yi, banda tsoro. Abu na uku, ka nemi abin kanka, banda kwaɗayi, banda kwaɗayi, banda kwaɗayi. Dan da wallahi tallahi, ko ka san wannan guguwa da giyan ulama tumbunan, ka san ni ma sai ya ja ni. Idan aka ce maka da shekaru 5 baya nake gaya maka, wallahi idan aka ce maka Ramadana ta zo, ɗalibai sun sani, wallahi da ni ma sai haka da ka gari iri ni gwanda ma ni kuɗi na ne, nakan tafi in je in siyo kaya kala 5, kala 15, kala 20, saboda za a fara tafsiri, kowane rana da riganta. Iya kwakwalwan a nan aka dasa maka ita. Kai fara wanka ba addini ba ne. Kai wai ya da ai ka sa babban riga kana haka, ana haka da kyar. Ni ma da wannan guguwan haukan da ya so ya ja ni ma. Daga baya na duba, sai a kallafa maka wai duk wani riga, duk wani day one da agogonta da mene da zobenta, day two sitacinsa kaɗan ne. Inna lillahi wa inna wala ma mutum da Allah shirye ku. To wannan virus din, kaga wannan virus din shi suka saka a kwakwalan waɗannan matasa masu tasowa. To wallahi mu kuma so muke mu tsaftace addinin musulunci, mu tsaftace kwakwalan matasa, ya zama manufarsu ba riga ba ne, manufarsu addinin ne. Albani ya tara millions of naira aiki wa addini. Dr. Idris ya tara millions of naira, amma kullum da farar rigansa yake yawo. Saboda haka in kana da shi ka ɗinka ka saka, amma a yi aiki wa addini, manufan ya zama addini ne a gabanka. Kada wannan haukan sabon riga, sabon kaza, sabon kaza, wannan shine da kada ya zama wannan shine manufarka. Allah ya sa mu wanye lafiya. Saboda haka a guji kwaɗayi. Allah ya sa mu dace. Tambaya na ƙarshe, mijin hajiya. Wa alaikum assalam. Na'am wala na'am.
Akwai abin da muka ɗauka.
Na'am. Shekara 2 da ya gabata.
Ko da malam ya kauce, gaskiya kar mu daina.
Na'am.
Addu'a nan da muke tun lokacin fara cutar da malam.
Na'am.
Har Allah ya nuna mana, Allah ya karɓi addu'a mu.
Na'am.
To dan malam ya gushe ba, bai gushe ba.
Gaskiya ne.
Abinda malam ya shafe shi ba, kai ma shi yake shafa.
Gaskiya ne.
Ba wai malam za mu tsaya mu yi addu'a shi kaɗai ba. Wallahi shi ma Malam Jamilu, duk wanda yake sauraron mu a ko'ina, wallahi duk wanda ya taɓa shi, mu yi addu'a Allah ya kawar mana da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah ya shirye shi matakin farko, in ba zai shiri ba Allah ya mana maganinsa.
Na biyu.
Eh, na'am, na biyu a taƙaice. Na'am.
Bayanin da kai ya ce na ji daɗi.
Gaskiya ne.
Dalili, wallahi mutum zai dawo bai da sana'a ne za a yi wa wasu iyayen gida.
Gaskiya ne. Allah ya kyauta. To Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu.
Ba a ɗauka ba.
Gaskiya ne.
Da yi nasiha. Wallahi zai dawo ne bai da nasiha, shi ne za a yi wa masa.
Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu. Malam Asadu, kai ne na ƙarshe, ku yi haƙuri saura. Na'am, Malam Asadu. Na'am. Wannan Asadu Bauchi, na'am. Na'am. Amin. Allah na gaba, Allah ya ba mu ikon ci. Na'am. Na'am. Allah ya ji kan Albani Zaria. Eh. Eh. Ya dawo. To ka gani, saboda bukatarsa. Na'am. Sosai. Ah, shi Albani Zaria ai ya taba faɗa ma, yana cewa, ya ce yanzu daga nan wajen babu inda nake nema, nan shine jami'a na. Ce nan yawa, nan ita ce dukkanin, nan ne kasuwancin, nan ne jami'ar, nan ne komi. Yace kuma daga nan ne za mu dinga tura saƙon. To kaga wayannan su ne malaman Allah wanda muke kyautata musu zato. Amma ulama'u posting, Allah ya kyauta. Yawa, saboda haka Allah ya sa mu dace. Kwamanda, na ga kana daga hannu. Na'am. Wa alaikum salam.
Farko ina godiya wa Allah kuma.
Na'am. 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 A'a. Allah ya sa mu dace. Komanda, lalle ku saurara, ku saurara, ku saurara. Na'am. Na'am. To, Allah, Allah, Allah. Na'am. Na'am. Haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ka mana makirci, ka mana makirci, ka mana kaidi, mu kuma babu laifi a duba a ga a cikin fayil ɗinka akwai inda EFCC take da buƙatan bincike a kanka, sai ta binciko fayil ɗin, sai ta kira ka, sai ka daɗa bantsalewa a gaban jama'a, mutane su fahimci waye kai, su fahimci irin malaman kenan. Ita kuma EFCC tana da daman ta yi bincike a kanka. Yawa, ina tsohuwar ajiya? Ina al'umman jihar Bauchi? Ina maganan tractor su? Ina yake? Jiri sukul ina suke? Ka gina, ka ci kuɗin ne? Yaya abun yake? Ina ka kai? Dukiyan al'umma ne. Ba laifi ba ne dan an ce EFCC ta zo ta maka gata, ta ɗan yi bincike akan ka dan a tsaftace dukiyar da kake alfaharin nan da ita. Ka mallaki biliyan kaza, na mallaki miliyan 100 kaza. To sai mu ce EFCC ɗan bincika mu gani akwai kuɗin jihar Bauchi a ciki. Namu hakkin ba mu yafe ba, a dawo mana da namu. Ba wani abu ba ne yayi wannan. To wannan shi ba shine kawai, a kayi ne an maka, ba wani abu ba ne. The difference is clear, shine kawai. To saboda haka wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ala Ibrahim, akwai bako da muka yi daga Kano, ina yake? Okay, arama, to muna ma maraba da zuwa, barka. Allah madaukakin sarki ya saka ma da alkhairi. Wannan shi ma daga Borno. To arama, muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya gina muku katafaren gida gidan aljanna. Me zaka ce, Malam Ibrahim? Magana na ƙarshe. Wa alaikum assalam.
Ni abin da yake bani mamaki waɗannan abin mamaki ba duk abin da suke duk wanda ya san su ya fi Duk abin da aka ce masu yi ba
Na'am. Ba abun mamaki ba ne sosai.
Ya kuke ya haka. Amma abin da in ciki abin da kake shi ne wanda ake kyautata musu da kuma ake iya tare da su a da shekara 15, 20, ake ga kamar suna kan daidai ko kuma za su iya yin abin da ya fi haka ma, za su iya gaskiya sama da haka. Su ne wai da su ake ƙoƙarin kawar da wannan da wallahi shi da
Su ɗin ma ka gane, in ka tuna a lokacin kamar malam yana raye ne, shi ya lulluɓe wasu abubuwan. Kazalika kuma in ka koma da baya zaka samu duk rikici, in rikici ta ɓarke masa na cikin gida a wasu lokuta, da zuwa ne ake yi. Shine matsalar. So saboda haka ba wani abu mamaki ba ne, malam, iyaka dai Allah ya ba mu ikon cin jarabawa. Ko maganar da kake faɗa akan cewa wasu da yawa daga cikin su, wallahi sanin idan ana faɗan aikin su, wanda suka san su suna gana su iya fin abin da ya fi haka. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu, Ustaz Mika'il, ɗazu ina waya yana tare da ni, yana jin a lokacin muna magana da wani, akwai wani babban mutum cikin tsofaffin gwamnoni na garin nan da ake yin magana, da yake magana da wani yake gaya masa akan cewa ga fa abin da 'yan ƙungiya suka yi wa Jamilu Aliyu Waziri. Ya ce kai baka san mutanen nan ba ne. Ya ce za su iya yin abin da ya fi haka ma. Babban mutum ne, yana kusa da ni, yana ji a lokacin. Babban mutum ne a garin nan. Ya ce mutanen da su iya yin abin da ya fi haka, wa'annan mutanen da kake kallo, in dai akan duniya ne, akan duniya, saboda shi ya san su farin sani. Saboda haka babu mamaki ba ne. Yayin uwa, mu yi haƙuri, lokaci ya ja, za mu dakata haka. Gobe insha Allah za mu shiga cikin tafsiri in Allah ya da, za mu fara daga suratul Fatiha, tsagwaran tauhidi da kuma aqida insha Allah ta'ala. Muna addu'a Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon cin wannan jarabawa. Yan uwa, mu yi haƙuri, matanmu da suka kasance a cikin firgici, yan uwa ɗalibai Ahlus sunna da aka yi ta wato ainihin ɗaga musu hankali da ba su rashin nutsuwa, a yi haƙuri. Allah ya sa ma kowa lada a cikin mizan. Munafukar majalisi. Saboda ba zan gushe ba ina.